Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa tare da mu a cikin labaran namu na rana. A cikin labaran za ku cewa yadda sakamakon zaɓe ya kasance a cikin Najeriya. Zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomin Bayelsa, Kogi da kuma Imo State. Yayin da a cikin labaran za ku cewa kayan agaji da Saudiya ta tura ya isa ƙasar Gaza. Wasu mutane a Nijar sun tofa albarkacin bakinsu ganin yadda aka gudanar da Muhammad Bazoum a gaban kotu. Wasu kuma na ƙorafi akan yadda aka gudanar da zaɓen Najeriya. Kusance tare da mu a cikin labaran namu na rana domin jin cikakken rahoto. Gwamnan jihar Imo ya lashe zaɓen gwamna na jihar Imo da aka gudanar a Asabar da ta wuce. Gwamnan ya fuskanci hamayya daga 'yan takarkarin jam'iyyar LP da kuma PDP. Gwamnatin jihar ta ce dama sam 'yan adawa ba za su kai labari ba a zaɓen ba, saboda yadda suka ga al'umma ke son wannan gwamna na PDP na APC, inda suka ce PDP ta sha kaye tare da kuma da LP, inda suka ce ƙuri'u aka yi zalla, babu maguɗi ko kuma wani tashin hankali a zaɓen da aka gudanar, inda suka ce an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Yayin da wasu ke tofa albarkacin bakinsu, inda muka zanta da Cikuma, abin da yake faɗa mana shi da Ingobi cewa a zaɓen da aka yi akwai kurakurai da yawa, sakamakon akwai rumfunan da kwata-kwata ma ba a gudanar da zaɓe ba, inda ya ce kawai wannan zaɓe sai dai kawai a ce an yi zaɓe. Yayin da shi ma Sunday ya bayyana mana cewa gaskiya zaɓe an yi shi cikin kwanciyar hankali da kuma lumana, yayin da ya ce babu tashin hankali. Sannan mutane dama na tofa albarkacin bakinsu, inda ya ce zaɓen Najeriya ya fara gyaruwa, tabbas ya fara kallon amfanin demokuraɗiyya a cikin Najeriya. Yayin da wasu kuma ke tofa albarkacin bakinsu suke bayyana cewa tabbas zaɓen Najeriya yanzu nan kwata-kwata ba a kwatanta gaskiya, inda suka ce kamar a misali kamar zaɓen jihar Kogi, inda wasu da dama suka bayyana cewa kawai an bayyana sakamako ne amma ba a yi zaɓen ba. Wasu mata 'yan gida ɗaya sun rasa rayukansu a cikin garin Lagos, yayin da mai babban mota ya yi ƙoƙarin kaucewa jami'an tsaron aikin hanya, inda ya ci karo da matan. Matan dai sun kasance ne masu yin shara a kan titunan cikin jihar Lagos, yayin da mai motan ya ƙoƙarin kaucewa, nan take ya hau kansu, su kuma suka ce gagarin ku nan, ya aika su lahira. Amma daga bisani dai an kama wannan direban motan, inda yanzu yake hannun jami'an tsaro, za a gurfanar da shi a gaban kotu, sannan kotu za ta yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aika, inda wasu ke ganin cewa laifin jami'an aikin hanyar ne, bai kamata suna bin mutane gudu ba a cikin gari ana gudu, sannan kuma sun san cewa akan al'umma akan titi, inda daga bisani wasu suka ƙalubalanci jami'an tsaron kan hanyar. Yusuf Adamu Gaddi ya ce tunda bai ci ƙashi ba, ba zai yi aman tsoka ba. Ana zargin cewa ɗan majalisar ya ce dole za a binciki shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin man fetur. Gaddi ya ce dai wannan batu da ake masa ƙarya. Ake zargin Yusuf Adamu Gaddi da yin ƙorafi kan batun cire tallafin mai a Najeriya, inda ya ce ya kamata a binciki gwamnatin Tinubu ya ina aka aika wannan kuɗaɗe wanda aka samu na rarar mai da aka cire tallafin, inda ya ce ba ƙaramin maƙudan kuɗi aka samu ba a Najeriya, amma al'umman Najeriya na ta tsokaci da kuma juya kai da kuma sa ido ganin yadda cewa za a gudanar da amfani da wannan kuɗin a cikin faɗin Najeriya, inda wasu dai ke ganin hakan zai haifar da wata ɗa mai ido. Amma daga bisani 'yan Najeriya kullum ƙara tsantsan kansu suke a cikin wahala, inda Yusuf Adamu Gaddi jiya kenan ya fito ya ƙaryata cewa wannan zargi da ake cewa ya yi wa Bola Ahmed Tinubu ƙarya ake masa, bai yi wannan zargi ba, inda ya buƙaci duk wanda suke danganta shi da wannan zargi su kawar da kansu, domin wannan shari ne kawai ake masa ƙage, ana son shiga tsakanin shi ne da Bola Ahmed Tinubu. Rundunar 'yan sanda ta sheƙa kasurgumin mai garkuwa da mutane har lahira a cikin jihar Katsina. An sheƙa ɗan ta'addan ne a wani farmaki da suka kai wani ƙauye mai suna Faskari. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta ƙwato manya-manyan bindigu da kuma kayan yaƙi masu sarrafa kansu, inda suka ce yanzu haka sun bazama wajen yin bincike.
Yayin da suka kama wasu kasurguman 'yan ta'addan, inda suka ce za su gurfanar da su a gaban kotu, kotu ta yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata, yayin da wasu kuma ke cewa kawai ya kamata su ma a aika su barzahu, batun gurfanar da su a gaban kotu bai taso ba. Sai dai al'umma da dama, in ji wani masanin tsaro, ya bayyana mana cewa dole ne a bi dokan demokuraɗiyya na ƙasa, kotu ne take da hukunci, tunda akwai hukuma su ne za su zartar da hukunci akan wannan 'yan ta'addan. Wani matashi ɗan Najeriya ya fusata yayin da ya kammala karatu shekaru 13 da suka gabata ya gama digiri. Ɗan Najeriyan dai ya tattaro takardun makarantarsa ne tun da kan primary school zuwa secondary school har da na digirin nasa ya banka musu wuta. Ɗan Najeriyan ya bayyana cewa ya kammala karatunsa shekaru 13 da suka wuce, amma har yanzu ba aiki, kuma kullum yana cikin shan baƙar wahala. Shine yanke hukuncin cewa wannan takardu babu amfanin da za su amfanar da shi a gare shi face ya fantsama musu wuta. Alhaji Usman Ahmed Ododo ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogin ya nuna godiyarsa ga Allah kan wannan nasarar da ya samu. Ododo dai bai manta da halaccin da gwamna Yahaya Bello ya yi masa ba, inda ya durƙusa a gabansa yana nuna godiya da kuma farin ciki da kuma nuna godiya ga mutanen jihar Kogi, inda ya ce an gudanar da zaɓe cikin ƙoshin lafiya, babu tashin hankali, yayin da kowane ɗan jiha ya zaɓi ra'ayinsa, inda Ododo ya bayyana cewa insha Allahu zai sauke nauyin da ke kansa, sannan kuma zai faranta musu rai da izinin Allah, inda ya ƙara bayyana cewa jama'a su kwantar da hankalinsu, za ku iya zaton cewa wannan ruwa ne amma komai ne a ƙarshe ka ji daɗinsa, da haka kwantar da hankalinku, insha Allahu zai kawo ababen more rayuwa a cikin jihar Kogi. Yayin da wasu kuma ke cewa ba a gudanar da zaɓen gaskiya ba, inda mutane ke ganin cewa hakan ya haifar da ɗa mai ido, wasu kuma na ganin cewa zaɓen da aka yi bai haifar da ɗa mai ido ba, tunda ba a bar talaka ya zaɓi abin da yake so ba a cikin jihar Kogi, inda suka ce zaɓen an yi cikin almundahana da kuma murɗiya, inda suka ce wasu 'yan takarkarin sun ce za su kai kotu, wasu kuma daga cikinsu sun ce ba su kai kotu ba, domin ko sun kai ma aikin banza ne. Rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta bazama neman wani da ya yi ajalin wata mata a coci. Marigayiyar ta samu ajalinta ne yayin da take ƙoƙarin raba faɗa a cikin cocin a jihar Lagos. Jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa sun baza jami'ansu lungu da saƙo don nemo shi wanda ya aikata wannan kisa. 'Yan bindiga sun halaka mutum biyu a jihar Kwara. Miyagun 'yan bindigan dai sun kuma yi awon gaba da wani babban fasto. 'Yan bindigan a yayin harin nasu sun kuma harbi mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, yayin da daga bisani suka tsere da wasu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ƙoƙarin gwamnatin APC ya haifar musu da ɗa mai ido da kuma nasara a zaɓen jihar Kogi da Imo. Cikakken rahoto na nan tafe nan gaba bayan an kammala tattara sakamakon zaɓe. Abdullahi Umar Gandujen ya faɗi abin da ya yi masa daɗi game da nasarorin jihohin Kogi da kuma Imo. Shugaban jam'iyyar APC ya ce lashe zaɓen da suka yi ya nuna 'yan Najeriya sun yaba da mulkin jam'iyyarsu ta APC, tunda 'yan takarar Ganduje yana so Samuel Asiwaju da kuma sauransu su biyo kan ƙudurin. Gwamnatin tarayya tana son ganin sarakai su ma sun tsoma baki cikin harkar gudanar da mulki domin su ma su tofa albarkacin bakinsu, inda suka ce za a ringa tafiya da sarakuna ne a cikin harkar mulkin Najeriya. Wannan abu ya faru ne yayin da majalisar tarayya. Gwamnatin tarayya na son ganin sarakai su ma sun taka rawar gani da za su taka a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Majalisar tarayya za ta yi wa dokokin ƙasa garambawul domin sarakuna su ma su iya ba da gudumawa a gwamnati. Wannan abin ya biyo baya ne yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wa sarakuna albishir. Sarkin Ondo murnar cika shekara 70 da haihuwa. Hukumar zaɓe ta INEC ta ɗage tattara sakamakon zaɓen gwamnonin Bayelsa. Hukumar ta kammala tattara sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi shida cikin takwas na jihar. An tattaro jerin ƙananan hukumomin da APC da PDP suka samu nasara. Kotu ta ce a daina ɗaukar Victor Oye a matsayin shugaban APGA, amma INEC ta ƙi.